Ga dama ta samu yadda za ka nemi aiki a ƙungiyar UNICEF. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine farkon zuwan ka, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka like na wannan bidiyo, mun gode. Kamar dai yadda kuka ji na faɗa yadda za ku nemi aiki a hukumar UNICEF. Kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Yayin da kuka danna link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, zai kawo ku wannan shafi wanda kuke gani haka, wanda a nan ne za ku nemi aiki na wannan hukumar ta UNICEF. Kamar dai yadda aka sani, hukumar UNICEF tana neman dukkanin wani wanda yake da sha'awar yin aiki a ƙarƙashinta, cewa za ta ɗauki ma'aikata. Saboda haka dukkanin wani wanda yake da sha'awa sai duba link ɗin da yake ƙasan wannan bidiyo domin ya shiga, domin ya cike. Da an danna link ɗin, kai tsaye zai kawo ku wannan cikin shafin da kuke gani. Kuma kamar yadda kuka sani dai, UNICEF na aiki a wasu wurare mafi wahala a duniya don isa ga yara mafi talauci a duniya da kuma ceto rayuwarsu. Kamar yadda aka sani, ita ƙungiya ta UNICEF ƙungiya ce wanda take aiki da kuma taimakawa wajen kula da lafiyar yara da ba su kariya da sauran wasu abubuwa. Da haka suna neman ma'aikata yanzu haka. Dukkan wanda yake da sha'awa sai ya duba ƙasan wannan bidiyo description, sai ya shigo, zai kawo shi wannan shafin. Daga nan in ya iyo ƙasa, zai ga inda aka rubuta shigo nan, sai ya danna shi kamar yadda kuke gani. Da zarar ya danna, to zai kawo shi wannan waje, wanda a nan ne za ku ga yadda za ku cike shi wannan aiki na UNICEF. Saboda haka sai ku yi ƙasa domin ku ga abubuwan da suka danganci aikin, kamar sunan aiki, lambar aiki, wajen aiki. Sannan an buɗe shi ranar 12 ga watan 4, kuma za a rufe ranar 26 ga watan 4. So domin cikewa, sai a danna nan inda aka rubuta "click here to apply", sai a danna kamar haka. Da an danna, sai a ɗan jira kaɗan, daga nan shafin za a ga ya buɗe. To nan shine shafin wato na UNICEF ɗin domin ɗaukan aikin. To sai a yi ƙasa nan da aka rubuta apply, nan za a shiga. Amma kafin nan yana da kyau a karanta wannan rubutun domin a ciki tsare-tsaren su da wani ƙarin bayani game da su yake. Bayan an karanta, to akwai apply a ƙasa. In na sama aka shiga ma na saman ne, in na ƙasa ne, duka ɗaya ne. Sai a danna apply now kamar haka. To da an danna, za a ɗan jira kaɗan, daga nan za a ga shafin ya buɗe. To sai ka shigar da email ɗinka a nan wurin. Idan kuma already ka taɓa yin register da su, kai tsaye a nan za ka shigar. Idan ko baka taɓa yi ba, to za ka sa email ɗinka a nan ne. Misali, bayan ka sa email ɗinka, sai ka danna wannan 'yar alama gashi wannan, za ka yi tick a nan. Daga nan bayan ka yi tick ɗin nan, to sai ka danna next. Da ka danna next kamar haka, sai ta baka dama inda aka ɗora resume ɗinka ko kuma ka yi continue kamar haka. Da ka danna continue, to za ta kawo ka shafin da za ka cike dukkanin bayananka kamar yadda kuke gani, gashi nan first name, last name da sauran abubuwa dai gashi nan. In ka gama kai ƙarshe, to sai ka yi save and continue. Da ka yi save and continue, za ta yi saving kuma ta yi continue, sai su kai ka wani shafin da za ka ƙara cike wasu abubuwan. To wannan dai shine hanyar da za ku bi domin ku nemi aiki a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta UNICEF. Da fatan an fahimta. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta dai, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description. Na.